نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 26 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau shine jajiberan wannan tafsiri, kuma kamar kullum muna nan cikin Suratul Anbiya, inda muka kwana akan fadar Allah subhanahu wataala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanda yau ma za mu karkare magana akan wannan aya ta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟
Da farko muna maraba da bakinmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan tafsiri da kuma rufe wannan tafsiri. Muna musu barka da zuwa, muna kuma fatan yadda aka zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya, Ubangiji ya sa musu a mizaninsu. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. Ce wannan aya a taƙaice tana dunkule manufar saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aiko shi zuwa ga duniya. Allah subhanahu wataala ya dunkule manufar da cewa Allah ya yi haka ne don rahama, kamar a yadda jiya muka yi bayani cewa a ɗan adam ya biyo a tarihin kafuwar duniya zango-zango, kuma a duk sanda ake sanya masa wata shari'a wacce doka ce zai bi, to akan gaure dokan nan da zanto akwai rahama kuma akwai tsanani. Amma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ta zo, sai ta zo da rahama tsantsa, babu wani abin da yake tsanani a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa wani manzo ne da ya zo ya sauke wa al'ummun da suka gabata nauyaye-nauyayen da suke kansu, wa yadaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, ya sauke musu nauyin da yake kansu, sannan da ƙuƙumce-ƙuƙumcen da suke a kansu, wato irin dokoki masu tsauri da suke kansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi domin wannan manufa. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ayoyin ƙarshen Suratul Baqara, wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa wannan al'umma abin da ya kamata ta roƙi Allah da shi, a ciki Allah yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wala تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qawmil kafirin. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya koyar da su su roki Allah subhanahu wata'ala bayan ya gaya musu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya dora ma wata rai ko wani rai sai abin da zai iya ɗauka. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kowane rai abin da ya aikata na alkhairi shi zai girbi wannan sakamako, haka nan in ya aikata mara kyau shine zai girbi wannan sakamako. Sai kuma Allah ya koya musu addu'a da za su yi, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu, kada ka kama mu idan muka yi kuskure, in nasina idan muka yi mantuwa, aw akhtana ko muka yi kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Ubangiji, kada ka dora mana nauyi kamar yadda ka dora shi akan waɗanda suka gabace mu. Wannan yana nuna maka cewa al'ummun da suka gabata Allah subhanahu wataala ya dora musu wasu nauye-nauye wanda Allah subhanahu wataala bai dora ma wannan al'umma ba. Shi yasa ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Sahih Muslim, Allah subhanahu wataala yake cewa qad fa'altu, na karɓi wannan addu'a taku. Saboda haka ita wannan al'umma shari'ar ta sai ta zanto shari'a ce wacce take tsantsan rahama ce a cikin ta, babu wani abu na tsaurarawa na tsanantawa a cikin wannan shari'a. Kuma rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda bayani ya gabata, rahama ce ga mammiya wacce ta hada kowa da kowa, ta hada komai da kowa. Babu wani wanda bai wannan rahama ba ta same shi ba. Ta samu mumini, ta samu kafiri, ta samu mutumin da yake na kirki da wanda ba na kirki ba, kai hatta dabbobi wannan rahama ta shafe su, ta shafi manya da ƙanana, majiya ƙarfi da waɗanda suke masu rauni, tsofaffi, kowa da kowa wannan rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shafe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama daga cikin sunayensa annabiyur rahma, cewa shi annabin rahma ne. Kuma ya zanto yana kwadaitar da al'ummarsa, yana umartar su da su zanto masu rahama, zama masu tausayi, masu tausayi ga kawunansu, sana ko masu tausayi ga waɗanda suke tare da su, ‘ya'yansu da matansu, da waɗanda suke masu rauni, da dukkan wani wanda ya cancanci a tausaya masa, su zan masu tausayi gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai da dama ya nuna cewa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala tana tare da rahamar da take cikin zuciyar bawa. Idan bawa ya zanto mai rahama ne a karan kansa, wannan alama ce ta imani a zuciyarsa, kuma wannan shine zai sa ya samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yarhamullah man la yarhamun nas, la yarhamullahu man la yarhamullahu man la yarhamun nas. Wanda duk baya tausaya wa mutane, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Wanda baya jin kan mutane, shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Saboda haka tausayin Ubangiji ko rahamar Ubangiji ga bayinsa tana tattare da yadda su ma suke tausayawa kansu. Idan ya zan mutum baya tausayawa dan uwansa, to kada ya zamanin shi ma Allah zai tausaya masa. Wannan ba karamar tsoratarwa bace akan cewa bawa mumini ya wajaba ya sifantu da sifar rahama a zuciyarsa dan shi ma ya samu rahamar Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riƙa nuna wa sahabbansa da al'ummarsa cewa ya kamata su zamanto masu rahama hatta ga 'ya'yansu ƙanana, kuma su nuna musu wannan tausayin da wannan rahamar tare da su. Ya zo a cikin sahihai hadithin Abdullahi, hadithin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sumbanci jikansa Al-Hasan ibn Ali. To yana zaune akwai Al-Aqra ibn Habis. Al-Aqra ibn Habis yana ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta daga baya-baya bayan yaƙin Hunain, ya musulunta kuma yana daga cikin al-mu'allafatu qulubuhum, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu kyauta maɗuɗuwa saboda ya lallashi zukatansu da zanto musulunci ya karɓa a zuciyarsu Har sun fahimce shi. To yana gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sumbanci jikansa Al-Hasan dan Ali radiyallahu anhu ba. Sai shi Al-Aqra ibn Habis yake cewa inna li 10 min al-awlad ma qabbaltu minhum ahadan. Ina da 'ya'ya 10 da Allah ya bani, amma ban taɓa sumbantar ko ɗaya daga cikin su ba. A wata ruwaya ma yana cewa ma qabbaltu insanan qattu, ni tunda nake ba wani ɗan adam da taɓa sumbata. Wannan yana nuna maka ƙeƙashewar zuciyar mutumin ƙauye cikin al'arab. Ƙeƙashewar zuciyarsa, yana ganin koma baya ne, yana ganin wasa ne ya tsaya yana sumbantar ɗansa ko jikansa, zai ja a rena shi, saboda haka cikin tsare gida yake koyaushe. To shine da ya faɗi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, sai ya ce da shi: man la yarhamu la yurhamu. Wanda baya tausayi ba za a tausaya masa ba, wanda baya da rahama ba zai samu rahama ba. Kaga wanda yana nuna masa cewa abin nan da kake yi yana nuna cewa zuciyar a bushe take, babu alamar tausayi a cikinta. To kai kuma kana son ka samu rahamar Ubangiji da tausayawarsa, dan menene kai ba za ka tausaya wa bayinsa ba? Irin wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa wasu mutanen ƙauye sun kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara. To cikin tattaunawa da Annabi yake yi da su, sai yake tambaye su: atuqabbiluna sibyanakum? Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san irin ɗabi'ar su, irin bushewar zuciyarsu da ainihin tsare gidansu da suke da shi koyaushe. Sai yake tambaye su: atuqabbiluna sibyanakum? Shin kukan sumbaci ƴaƴanku yara ƙanana? Faqalu na'am, sai suka ce eh, mu muna yi. Sai Annabi abin da afwan, sai suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai: atuqabbiluna sibyanakum? Ko kuna sumbatar ƴaƴanku? Sai sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce na'am, eh, muna sumbatar ƴaƴanmu. Sai waɗannan ƙauyawa suka ce: lakinna wallahi ma nuqabbil, mu kam sam sam mun rantse da Allah ba ma sumbatar su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa amliku in kana Allah naza'a minkum ar-rahma, wa amliku in kana Allah naza'a minkum ar-rahma. Ce ya zan yi da ku idan har Allah subhanahu wataala ya cire rahama daga zukatanku? A ruwayar Ibn Numair ya ce: wa amliku in kana Allah naza'a min qalbika ar-rahma, in Allah ya cire zuciya da rahama daga zuciyarka, yaya na iya da kai? Wannan yana nuna cewa abinda suke yi alama ce ta cewa zuciyarsu babu tausayi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Ahmad da Tabarani, hadisin Jarir ibn Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man la yarham la yurham, ko kace man la yarhamu bir raf'i la yurhamu, ko kace man la yarham la yurham bil iskan, ko ne ya halatta a luga. Wa man la yakfir la yughfar lahu, wanda duk baya tausayi to shi ba za a tausaya masa ba. Haka nan duk wanda baya gafara, shi ma kada ya tunanin zai sadu da gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Haka nan Ad-Dulabi a cikin littafinsa Al-Kuna ya fitar da hadisi da salsala wacce take ingantacciya. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith As-Sahiha, daga Amr ibn Abi Habib yake cewa ya faɗa wa Sa'id ibn Khalid ibn Amr ibn Uthman, yake ce masa: amma alimta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: khaba 'abdun wa khasir lam yaj'al Allah fi qalbihi rahmatan lil bashar. Khaba 'abdun wa khasir lam yaj'al Allah fi qalbihi rahmatan lil bashar. Bawa ya taɓe, yayi asara, wanda Allah subhanahu wata'ala bai sanya masa tausayin ɗan adam a zuciyarsa ba. Bawan da Allah bai sanya masa tausayin ɗan adam a zuciyarsa ba ya taɓe, yayi asara. Wanda duk Tsoratarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama nabiyur rahma, dan ya zanto al'ummarsa ta kasance mai rahama, ta kasance mai tausayi. Wannan tausayin alama ce ta imani, rashin sa alama ce ta shaqawa. Ya zanto al'umma tana zaune a tsakanin ba tausayi, babba baya tausayawa ƙarami, mai ƙarfi baya tausayawa mara ƙarfi, mai mulki baya tausayawa talaka, miji baya tausayawa matarsa, uba baya tausayawa ɗansa. Babu wani wanda yake samun yayi walwala sai in shi mai ƙarfi ne ya isa. To wani alama ce ta cewa imani ya yi rauni cikin wannan al'umma. Ballantana kuma al'ummar ta koma tana kashe-kashe, tana zubar da jinin junanta, ana kakkashe mutane babu ji babu gani, babu wani dalili, babu wani sababi. Zanto ana satar a mutane, ana neman kuɗin fansa a hannunsu, ana to wani alama ce ta cewa rahamar da take cikin zukatan waɗannan mutane ta tafi. Kuma duk wanda yake wannan, Annabi ya ce khaba wa khasir, ya taɓe yayi asara, ya taɓe yayi asara. Mana ya taɓe, babu shi babu shiga aljanna matuƙar bai tuba ba. Yayi asara, babu asarar da ta kai asarar gidan aljanna. Tuban da zai rasa yardar Allah subhanahu wataala, ya rasa samun rahamarsa, wanda ce asara ta gaskiya ta haƙiƙa. Saboda haka ashe kaga rahama ka zanto mai tausayi, mai imani, alama ce da take nuna cewa ka kama hanyar samun rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Idan wanda ya fita daga cikin zukatan al'umma, to wannan al'umma ta lalace. Kamar yadda muka faɗa, rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta kaita ga mutane kaɗai ba, hatta ga dabbobi su kansu Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wa al'umma su cewa a tausaya musu, a yi amfani da dabba a inda shari'a ta yarje a yi amfani da ita. Ta ɗaukan kaya ce a ɗora mata wanda za ta iya ɗauka, in ta ɗaukan ɗan adam ne ya hau kai, shi ma ya hau kai, amfani da ita a inda ya dace. Haka nan kada ya sa ta aikin da ya fi ƙarfinta, kada ya mayar da ita wani target da zai riƙa koyon harbi ko wani abu irin wannan, ko ya zanto ana amfani da dabba ana neman kuɗi, wanda za su riƙa amfani da biri ko kura ko abin nan, duk wannan zalunci ne. Za ta hanyar haka za a samu kuɗi, ya sha wahala, ya sha wahala, ce kura da duka, gardi da karɓar kuɗi. Kaga wannan ba haka musulunci ya tsara rayuwar ba. Babu dalilin da zai sa karɓa wahalar da dabba saboda buƙatar ka kai kanka a cikin abin da ba shi Allah ya halatta maka ba. Aje muke maganar cewa hatta su kuwa malaman fiqh cewa suka yi rukhsa ce, sauƙi ne aka yi saboda buƙatar da ake yi ta training, ta horar da doki saboda yaƙi a wancan lokaci. Amma haka kawai a tsare su kuwa ita wahalar da dawakai da raƙuma saboda kawai wani ya ci gasa a bashi kuɗi, wannan duk ba daidai ba ne. Imam Ahmad da Ibn Majah sun fitar da hadisi daga Suraqa Ibn Malik Ibn Ju'sham radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama 'an ad-dallati min al-ibli taghsha hiyadi. Na tambaye shi game da bataccen raƙumi da zai zo wajen da na tanada, tafkin da na tanada domin in shayar da nawa raƙuman, sai bataccen raƙumi ya zo zai sha. Yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ad-dallati min al-ibli taghsha hiyadi wa qad mala'tuha ma'an li ibli. Na tanadi abin nan gulbi na cika shi da ruwa saboda raƙuma na in shayar da su, sai ga wani bataccen raƙumi ya zo, to yaya in bar shi ya sha ko in kore shi? Wannan ita ce tambayar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An san cewa a ka'idar shari'a ba a tsintuwar raƙumi, haramun ne ka kama raƙumi ka ce ka tsince shi. Shi raƙumi baya bata, raƙumi baya bata, yana tafiya ne da abincinsa har inda yake zai iya koma, zai iya mai da kansa. Shi sa suke ce masa safinatu sahara, inda aka shiga da shi to zai iya komawa. Saka baka kama raƙumi ka ce ka tsinta, sai dai ka ce ka sata. To irin wannan bataccen raƙumin in ya zo daidai gulbin da na tanada domin shayar da nawa raƙuman in bar shi ya sha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, fa hal li ajrun in saqaituha, In na bar shi ya sha ina da lada? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, fi kulli zati kabidin harra ajrun. Dukkan wani abu wanda yake da rai in ka shayar da shi ko ka taimaka masa kana da lada. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa za ka samu lada in ka kyautata ma wannan dabbar ta rasa mai kula da ita, ta ɓace, to ka shayar da ita, kakka hana ta ruwa. Haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bainama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda alaihi al'atash fawajada bi'ran fanazala fiha fasharib thumma kharaj. Wani bawan Allah ne yana tafiya a hanya, ishirwa ta kan masa, sai ya samu wata rijiya, babu abin da zai jawo ruwan, saboda haka kuma gashi yana jin ishirwa, saboda haka sai ya shiga rijiyar ya sha ruwan ya fito. Yana fitowa fa idza kalbun yalhas, sai ga wani kare yana lallage, yana fito da harshe, ya kulu thara min al'atash, yana talasar ƙasa saboda yunwa, saboda kishi. Sai wannan mutum da ya ga wannan kare yadda yake sai ya ce laqad balagha hadha al-kalba min al'atash mithlu alladhi kana balagha minni. Shi lalle wannan karen shi ma ya ji ishirwa matuƙa kamar irin wanda na ji. Saboda haka ya fahimci halin da yake ciki. Fa nazala al-bi'r, shi ma sai ya sake komawa wannan rijiya, fa mala'a khuffahu ma'an, ya cika takalmin huffinsa da ruwa. Thumma amsakahu bi fihi hatta raqi, ya kama wannan huffin da bakinsa, ya cije shi da haƙoransa, ya kama wannan rijiya ya tattaka har ya fito waje. Fasaqal kalb, ya ba wannan kare ya sha. Fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu, sai Allah ya yi masa godiya kan wannan agaji da ya yi ma wannan kare, kuma Allah ya gafarta masa. Sahabbai da suka ji wannan labari suka ce ya Rasulullah, wa inna lana fil baha'imi la ajran, yanzu dabbobi ma idan muka kyautata musu muna da lada. Annabi ya ce fi kulli kabidin ratbatin ajr, duk wani abu mai rai da yake da hanta a cikinsa yake buƙatar ci da sha, in ka taimake shi kana da lada. Ba wai sai ɗan adam ba, ko dabba ka taimakawa kana da lada. Wani hadisi mai kama da wannan wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna imra'atan baghiyan min baghaya bani Isra'il, wata mace karuwa daga cikin karuwan banu Isra'il, ra'at kalban yalhathu, taga wani kare yana lallage, yana jin kishirwa, yana ta fito da harshensa, fi yawmin harrin, a wani yini mai tsananin zafi, yutifu bi bi'rin, yana ta zagaye wata rijiya saboda tsananin kishi kuma ba yadda ya iya. Kada yaqtuluhu al'atsh, kusan saura kiris wato kishin nan ya kashe shi. Fa naza'at khuffaha fa awthaqathu bi khimariha, sai ta cire takalmin huffinta sau ciki, sai ta daura shi da gyalanta, sai ta saka ta sake shi wato har zuwa cikin rijiya, wato kamar ta yi guga da shi. Fa naza'at lahu min alma, ta yebo masa ruwa, fa saqathu iyyah, ta shayar da wannan karan. Fa ghufira laha bidhalik, aka gafarta mata da wannan. Wannan yana cikin innal hasanat yuzhibna sayyi'at, innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, mummunan aiki ka bibiye shi da kyakkyawa sai ya shafe mummunan. Ibn Hazm a cikin rasail ɗinsa yana wata magana game da wannan hadisi da wanda ya gabata, cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba mutum aljanna da hasana guda ɗaya da za ta sa ma'auninsa ya rinjaye. Wato kamar waɗannan mutane guda biyu suna da sayyi'at, suna da hasanat.
Amma sun daidaita, hasana su bata yi rinjaye ba, sai ya asu bata yi rinjaye ba. Sai suka zo suka yi wata hasana wahida, wani kyakkyawan aiki guda ɗaya. Wannan kyakkyawan aiki guda ɗayan sai ya sa sikilin su ya rinjaye. Wancan sayyi'at ɗin nasu sai suka zama ba su tasiri ba, sai Allah ya kai su gidan aljanna. Wannan mata mace ce wacce take baghiya, mai zaman kanta. Aikin da ta taso a cikinta aikin saban Allah. Kama a cikin wannan yanayi, in mu'mina ce, ba zai hana a same ta kuma da ayyukan ƙwarai ba. Ba wai tanda tana cewa tana zaman banza ba, kila tana zaman banza, duk sauran ibadu tana yi, amma wannan saban Allah ta kasa dainawa. Saboda haka sai aka waye gari alhasanat ɗinta da sayyi'at sun daidaita. Sai ta zo ta yi wannan hasana ɗin, ta shayar da wannan karen. Wannan hasana ɗin sai ta ɗago da mizanin kyawawan ayyukanta, sai Allah ya gafarta mata. Shi yasa ba a rena aikin alkhairi, ko ya yake kakkare da shi, baka sani ba ko da shi ne zaka shiga aljanna. Kada ka rena. Annabi yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kakka yarda ka rena aikin alkhairi ko ya yake, ka ce wannan yayi kadan, wannan bai isa ba. A'a, baka sani ba, ta yi shi iya wannan din. In aka je lahira an gama awo, babu yadda za a ka tafi aljanna, sai aka gano wancan aikin guda ɗayan da ka rena, sai aka ɗora shi, sai kuma mizanin ka yadda. Saboda haka shine abin da Ibn Hazm yake taujihin waɗannan hadisai, cewa gashi sun yi wani abu hasana ce, abu ne wanda ba za ka ɗauke shi wani abu ba. Kare yana lallage, karen nan akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kashe karnuka lokacin da suka yi yawa a Madina, kuma suna ta ta'adi, suna ta, Annabi ce a kashe su, daga baya hana a kashe su. To kaga dabba ce wacce take ba wata mai kima ba, ba wata mai daraja ba. Da Allah ya tashi misalin wanda Allah ya bashi ilimi ya take ilimin sa ta kare misalin sa, ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Ce kamar kare yake wanda in ka kai kansa yayi ta lallage, in ka ƙyale shi ma ya tsuguna yana lallage. Allah ce wannan misali sa'a masalil qaumil ladina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Allah ce misalin wannan yayi muni. Aka yi misalin su da kare, Allah ce kuma misalin yayi muni. To amma duk da haka sai gashi wani ko wata sun taimaki kare yana jin kishi, wannan taimakon ya sa Allah ya kai su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga wasu sahabban su wannan da al'ummarsa dan su kasance masu tausayi. Wanda duk zai kwadaitar da kai akan ka tausaya wa kare, ta yaya kuma zai yarda da kai ka cutar da dan uwanka dan adam? Ta yaya? Idan har ya zanto kare wannan so ake ka tausaya masa, a dalilin kare tausaya wa kare Allah ya mutum gafara. Ma'ana yadda dukkan yadda kyautatawa take ga waɗannan baha'im ko yaya take tana da lada, to ma'anarsa haka duk kowace irin isa'a, kowace irin munanawa, kowane irin laifi, rashin mutunci da za ka yi wa dabba shi ma yana da alhaki. To wannan duk yana nuna maka rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga wannan al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka na hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, Musnad Imam Ahmad da kuma Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari da Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safar. Wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wata tafiya. Fantalaqa li hajatihi, Annabi ya tafiya biya bukatarsa, ma'ana yayi nesa da mu, mu kuma muna zaune. Fara'aina hummara ma'aha farkhani, sai muka ga wani dan tsuntsu yana nan kamar bainu, dan ƙaramin tsuntsu, an san bainu ko? Wani dan ƙaramin tsuntsu yana da baki-baki a jelarsa. Sai muka ganshi yana da ƴaƴansa guda biyu. Fa akhadna farkhaiha, sai muka ɗauke mu ita wannan tsuntsuwa, wato ƴaƴan nata guda biyu. Faja'at al-hummura faja'alat tarifu ala ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan tsuntsuwa ta dawo bata ga ƴaƴanta ba, Ga danzazan sahabbai zaune, sai ta zo tana ta zagaya kan, tana ta ainihin kada fuka-fukanta a daidai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine nabiyur rahma. Da ta zo ba ta je kan kowa ba, ga waɗanda suka kwashe ƴaƴan nata, amma sai zo kan manzon Allah tana ta karkada abin nan ɗinta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man faja'a hadhihi bi waladiha, waye ya tayar ma da tsuntsuwan nan hankali, ya tashi hankalinta, ya razana ta saboda ƴaƴanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi, ya fahimci bukatarta, bai san me ya faru ba baya nan, Allah ya sanar da shi, ya fahimci cewa to wannan tsuntsuwar an taɓa ƴaƴanta. Annabi ya ce ruddu waladaha ilaiha rahmatan laha, ku mayar mata da ƴaƴanta don tausaya mata, don tausaya mata. Sannan wara'a qaryata namlin qad harraqnaha, sai zo ya samu wata alƙarya ta tururuwa, wato wani gidan tururuwa mun ƙona shi, sabon sun ƙona shi, kila sun ga yana tururuwa tana damun su, sai suka sa wannan gidan nata tuta. Annabi ya ce man harraqa hadhihi, waye kuma ya ƙona wannan tururuwa? Sahabbai suka ce mu ne ya Rasulullah. Annabi ya ce innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nari illa rabbun nar, baya dacewa wani ya azabta wani da wuta in ba ubangijin wuta ba, baya halatta abin da kuka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar musu. To kaga wannan shi ke tabbatar maka da cewa rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce lil alamin. Al'alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam. Saboda rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wasi'at kulli shay, kowa ya shiga cikin wannan rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da ita. Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, da al-Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, da al-Bazzar a cikin littafinsa al-Musnad, da al-Tabarani a cikin littafinsa al-Mu'jam al-Kabir, da al-Hakim a cikin littafinsa al-Mustadrak, dukkaninsu sun ruwaito hadisi ingantacce. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisin Qurrat ibn Iyas radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama inni la azbahu shatan fa arhamuha, nakan yanka akuya amma ina tausaya mata, wato nakan yi yankan da bazan azabtar da ita ba ƙari akan azabar da za ta ji. Wato in ya tashi yankawa ba zai irin ɗauke ta a buga ta da ƙasa, a sa takalmi a danne ta, a ɗauko wuƙa watakila mara kaifi a yi ta dadara mata, ita dadara mata, ta azabtu ma kafin a yanka ta. Ce shi baya bin wannan hanya, yakan yi yadda ba zai azabtar da ita ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce washatu in rahimtaha rahimakallah, washatu in rahimtaha rahimakallah. Wannan akuyar in ka tausaya mata kai ma Allah zai tausaya maka. Saboda ko yanka ne, dabbar da zaka yanka kaga dai mutuwa za ta yi, kuma an halatta maka ka yanka ka ci, illa ma zakkaitu. To amma duk da haka Annabi ya ce fa idza qataltum fa ahsinu alqitla, fa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha, falyuhidd ahadukum shafratahu wa liyurih dhabihatahu. Nace in za ku yi kisa ku kyautata kisan, haka nan in za ku yanka dabba ku kyautata yankan, ɗayan ku ya wasa wukarsa dan ya hutar da abin yankansa. Saboda haka Annabi ya ce washatu in rahimtaha rahimakallah, akuyar nan in ka tausaya mata kai ma Allah zai tausaya maka, in kai mata rahama kai ma za ka samu rahamar Allah. Imam Ahmad da Imam Muslim sun ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, yake cewa kana ahabba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajatihi hadafun aw ha'ishu nakhlin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so yayi sutura da shi, yayi shamaki da shi lokacin biyan bukatarsa, ko dai wani abu mai tudu kamar tarin ƙasa ko dutse, ko kuma ha'ishu nakhlin, wato duhuwar Dabino, inda ake da shuke-shuken dabino a cunkushe suka yi duhuwa, to nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan biya bukatarsa. Fa dakhala yawman ha'itan li rajulin min al-ansar, sai ya shiga wani gidan gona na wani mutumin Madina. Fa idza jamalun, sai ya ga wani raƙumi. Falamma ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hanna wa dharafat aynah. Wannan raƙumi na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fashe da kuka, idanunsa suka fitar da hawaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inda raƙumin yake, fa masaha saratahu wa dhifra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa shafa tozansa da kuma ƙarshen kansa bayan kunnuwansa, riƙa ta shafa masa tozansa da bayan kunnuwansa kamar yana lallashinsa, kamar yana lallashinsa. Fasakan, sai wannan raƙumi ya nutsu, sai ya daina kuka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fahimci cewa raƙumin nan kuka yake kawo masa, yana kawo masa kukan rashin kyautawar da mai gidansa yake masa. Sai Annabi ya ce, man sahibu hadhal jamal, wane ne mai wannan raƙumin? Liman hadhal jamal, raƙumin nan nawaye? Faja'a fatan min al-ansar, sai ga wani saurayi, wani matashi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, li ya Rasulullah, nawa ne raƙumina ne. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce, ala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allah iyyaha? Baka ji tsoron Allah ba, baka kiyaye Allah ba game da wannan dabbar da Allah ya mallaka maka? Ba za ka ji tsoron Allah ba game da wannan dabbar da Allah ya mallaka maka? Fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu. Ya koka mun cewa kana barin shi da yunwa kuma kana wahal da shi. Sallallahu alaihi wasallam ya fahimci halin da raƙumin yake ciki. Wannan kusanto shi da yayi yana shafa shi, Annabi ya fahimci me yake faɗa. Yana gaya masa me shi yana barin shi da yunwa kuma ya zo ya ta wahalar da shi. Yaro ne matashi mai girgir da ka, saboda haka shi yana ganin dabbarsa ce, yana da right babban shi. Sauraka sai bashi ba abinci ko ya zo ya tasa shi aiki. Shi ma rai ne, yana da shu'ur, yana da idrak, yana jin zafi, yana jin ciwo, yana jin yunwa. To idan wannan dabba wanda Allah ya mallaka maka, amma aka ce ka kula da shi, kada ka wahalar da shi, kada ka dora masa abin da yafi, kada ka bar shi da yunwa. Ina ga waɗanda yaransu in suka ɗauki ma'aikata ba tausayi, ba tausayi, aiki yake tukuru kuma ya bar shi ba ci ba abinci, kuma ya sa shi ayyukan da suka fi ƙarfinsa wanda za su jigata shi. Wai ai biyan sa yake, kai magana ce kaga biyan sa fa nake, in ba zai bai tafi. Ce ga sanan da suna neman aikin, kai ka samu kuma za ka riƙa kana mana yanga, kai in za ka zo ka yi aiki kai. Saboda kai ta faɗa. Muna so da Allah dan ba mu lokaci mu dan ci abinci. Wani abinci? Ni na ci abincin ne? Abinda zai ga musu ai shi bai ci ba, za ka kuma ku yi aiki kawai. Wannan rashin tausayi ne. Idan dabba ba a yadda ka yi mata haka ba, wallahi babu abin da ya kai wannan addini tsari da tausayi ga ɗan adam, da tausayi ga dukkan wata halitta. Wanda kaga yana tuhumar wannan addini da cewa addini ne na zubar da jini, addini ne na kashe-kashe, addini ne na kaza na kaza na kaza, bai san menene musulunci ba. A karantar da shi, watakila yana ganin rayuwar wasu musulmin ne wanda su kuma tuni sun yi nisa da karantarwar musulunci, sun yi nesa da ita. Sauraka sai yake fassara rayuwarsu da cewa ita ce musulunci. Amma da zarar ka ɗauki karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ba su, zai fahimci cewa babu inda ake da irin wannan. Ka gaya mu wani constitution ne ya faɗi haƙƙin dabba irin wannan? Babu shi. Akwai wani constitution da ya faɗi dabba haƙƙin dabba irin wannan? Babu shi, babu shi, babu. Na ɗan adam ɗin ma ya samu kansa ne bare. Amma ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam To inda za mu tallata musuluncin a haƙiƙaninsa, babu shakka addini ne wanda yake samun karɓuwa da wuri, saboda addini da ya ce da fitra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan matashi fada saboda abin da ya yi. Daga cikin irin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna rahamarsa ga wannan al'umma, akwai hadisin da Imam Al-Bukhari ya ruwaito da Imam Muslim, hakanan Ahmad a cikin Musnad da Ibn Majah a cikin Sunan da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa uridat alayya jahannam yahtimu ba'daha ba'dan, an nuna mun jahannama sashinta yana cin sashi. Wa ra'aytu fiha imra'atan min bani Isra'il, sai kuma naga wata mace daga cikin matan banu Isra'il, tu'azzabu fi hirratin laha, ana mata azaba saboda magenta. Fala hiya at'amatha wa saqatha idh habasatha, wala hiya tarakatha ta'kulu min hasharatil ard hatta matat min al-ju'. Wannan mata bata ciyar da wannan mage ta ba, bata shayar da ita ba, tunda ta tsare ta a cikin keji ta rufe ta, bata ƙyale ta ta fita ta je ta nema ba, kuma ta kama ta ta tsare ta har yunwa ta kashe ta. Fadakhalat fiha an-nar, a dalilin wannan mage Allah ya sa ta auta. Fahiya idza aqbalat tanhashuha, naga wannan magen tana ta cin, tana ta wato cizon wannan mata a cikin wutar jahannama. Wato Allah ya ainihin samar da wata mage a cikin wutar jahannama yana mata azaba da ita. Bayan ga ta a wuta, sannan ga wata mage, idza hiya aqbalat tanhashuha wa idza hiya adbarat tanhashuha, in ta yo gaba magen nan ta cije ta, in ta juya baya ta cije ta. Amma wa ghufira li rajulin naha ghusna shawkin an at-tariq, aka yi gafara ga wani mutum wanda ya zo ya ga reshen bishiya akan hanya ya ɗauke shi ya mai da shi gefe, wanda ya kawar da wani abu wanda yake ganin zai iya cutar da masu wucewa. Wannan kuma ga ta a wuta saboda mage. Idan ya zanto wannan shine sakamakon matar da ta azabta mage ta hanyar hana ta ci da sha, ta hanyar rashin ƙyale ta tafi ta nema, ita kuma bata samar mata ba. Ina ga wanda Allah subhanahu wataala zai bashi shugabanci na al'umma na dan adam, bai bar shi ya nema ba, sannan shi kuma bai bashi ba. Idan har yunwa ta kashe wannan dan adam, ya kake zaton Allah zai da wannan mutum? Haƙƙin ɗan adam yana da hatsari. Idan har wannan shine haƙƙin dabba da aka hana ta fita ta nema na halal, sannan kuma aka batta ba a kata ba, Allah ya kai wannan mutum wuta, ina kuma ga wanda zai tare ɗan adam? Shi yasa lokacin da aka yi lockdown muka ce to an shi rufe mutane a taimaka musu da abinci. Ba za ka hana shi nema ba kuma ka ce ba zai fita ba. To haka duk inda ka tsare mutum, za ka samu mutane a kurkuku sun yi laifi an rufe su, amma kuma ba a kula da cinsu da shansu. Wanda duk zai mutu a yunwa ta hanyar haka, to duk wanda alhakin wanda yake wuyansa sai Allah ya tambaye shi. Baya halatta. Dole ne duk wani wanda zaka hana shi fita nema, to ya kamata ka taimaka masa. Saboda haka ɗan adam ya kamata ya zanto manufarsa a cikin dukkan wani al'amuransa shine ya zai kyautata wa ɗan uwansa. Al-ihsanu lil khaliq wal makhluq. Al-ihsanu lil khaliq an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Ka kyautata tsakaninka da Allah. Kyautatawarka tsakaninka da Allah, ka bauta masa kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fa in lam takun tarah, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Kai bautar Allah tare da muraqaba ko mushahada, kamar kana ganin sa. In baka ganin sa to ka riƙa jin cewa shi fa yana ganin ka.
Haka kyautata bautarka ga Allah, wannan shine ihsanuka lil khaliq wal ihsan lil makhluq. Ka taimakawa wanda yake mahaluki dan uwanka, jinsinka, ka taimaka masa idan abinci yake so kana da shi rara, ka taimaka masa in abin sha yake so kana da shi rara, taimaka masa da matsuguni in kana da shi rara, ka taimaka masa da taimakon duk da kake san zai buƙata kai kuma kana da shi fiye da bukatarka. Wannan shi ya kamata ya zama makasudinka a rayuwarka. Kuma wannan ita ce rahamar da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ita ce rahamar da yake cewa ana rahmatun muhda, ne rahama ce da Allah subhanahu wataala ya kyautarta zuwa ga duniya. Saboda rahama ita ce abin da zai amfani bayi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafinsa a cikin Jami'ul Masail, ce rahama shine abin da zaka yi ya taimaki bayi, ya taimaki al'umma. Yace fa'ala al-'abdi an yaqsida ar-rahmata wal ihsana wan naf'a. Wajibi ne ga bawa a dukkan al'amuransa, dukkan ayyukansa, da zanto akwai manufar rahama a ciki, akwai manufar amfanar da wasu a ciki, akwai manufar tausayawa da kyautatawa a ciki. Na'am, akan iya samun wani lokaci a shar'anta wasu uqubobi, a ce duk wanda ya kaza ga uqubarsa, wanda ya kaza ga uqubarsa, to ita kanta wannan uqubar rahama ce ga al'umma. Shine yake cewa lakin lil ihtiyaji ila daf'i adh-dhulmi shuri'at al-uqubat. Dan ana buƙatar a hana zalunci, shi yasa Allah ya shar'anta uquba. Aka ce wanda ya kashe a kashe shi, aka ce wanda ya yanke ma wani hannu a yanke masa hannunsa, ya yanke masa kafa a yanke masa kafarsa, ya cire masa ido a cire masa idonsa. Shine kisasi. Ubangiji ya shar'anta wannan wal juruha qisas. Aka shar'anta ayi bulala wanda ya sha giya, saboda in ya sha giya ya sha abin maye, babu abin da kuma zai iya yi ba a wannan yanayi nashi na rashin hankali na ta'addanci. Wanda ya sata a yanke masa hannu, wanda ya keta irdin wata ta hanyar zina a yi masa bulala idan yaro ne, a yi masa rajmu idan an samu shaidu, ko kuma ya yi ikirari a jefe shi in yana da aure ko ya taɓa aure. Waɗannan duk shari'u ne da aka zo da su da suke ƙunshe da uquba, amma uqubar ba ita ce manufar ba. Manufar shine a tabbatar da wato an kawar da zalunci, an kuma tabbatar da zaman lafiya da rahama ga ɗan adam. Saboda haka su al-hudud kamar kariya ce ta bawa shari'a, ke bawa kariya. Hudud da aka shar'anta, in ka yi kaza a yi maka kaza, in ka yi maka kaza a yi maka kaza, dan a kare ita shari'ar ne, a kare kuma al'umma. Amma ba su ne maksudi ba. Duk da cewa masu son su bata wa musulunci suna, duk sanda aka yi magana shari'ar musulunci sai su yi magana yanke hannu, sai su yi magana datsa kai, sai su yi maganar kaza, sai su yi maganar kaza, sai su ɗauka cewa wannan ita ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci kuma ita ce rahma. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan ana son wannan rahama ta wanzu, to dole ne sai an gitto da waɗannan hudud, waɗannan dokoki, dan a kare mutane su zauna cikin rahama ɗin. Yanzu me yasa ake cikin wannan rayuwa da yanzu gashi da kowa ya rasa rahamar, kowa ya rasa tausayin, an rasa zaman lafiya, mutane ba sa iya ainihin yawace-yawacen su yadda ya kamata, yadda suka saba, suna gida ba su samu kwanciyar hankali ba. Ai ba komai ya jawo ba illa nesanta shari'ar Allah daga rayuwar ɗan adam. Saboda haka babu doka, bayan haka kuma babu ƙoƙarin a sanar da al'umma mai ce shari'ar. Inda yau irin wannan karantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, a zama ita ce ake yaɗa ta, yaro tun ka taso wasu ana karanta masa irin waɗannan abubuwa, zai taso ya san menene addinin da yake yi. Amma mutum ne yanzu yana daji yana satan mutane, amma sai ka same shi yana azumi, yana jiran wai lokacin buɗe baki yayi ya ce da mino, amma kuma gashi yana ya sato wasu ya daure su ga sunan, yana jiran a bashi kuɗin fansa. Amma wanda yana ga bai ci karo da wannan azumin da yake yi ba. Wani har ma zai gaya maka shi fa rantsuwa yake da Allah fa, ka yarda da shi, ya fa san Allah. Ina maka rantsuwa ne da Allah fa, Shi fa dan satan mutanen wace ina fa rantsi da Allah fa nake rantsi maka, saboda shi bai san menene Allah, wane ne Allah din ba. To yau da a ce tun tasowar al'umma ana samun irin wannan karantarwa, su kansu waɗannan ai duk barin su da aka yi haka nan sakaka, babu karantarwa, ba a shiga cikin su wa'azi, ba a shiga, ba a zuwa a karantar da su, gwamnati ba ta ba su ilimi kowane iri, an ba su a daji. Saboda haka in suka balle shedan ya same su shikenan sai su hana kowa zaman lafiya. Kama da a ce an samu irin wannan karantarwa, ce tun daga firamare yara ana nuna musu ga yadda rayuwar musulunci take, za ka samu, ba za a ce ba za a samu maɓarnata ba, ko a lokacin ma'aiki sallarsa akwai maɓarnata, amma abin zai zanto ɗan kaɗan ne, zai zama yana da iyaka, ba yadda zai zo ya fi ƙarfin kowa da kowa ba. A zo yanzu mai laifi ne ake lallashinsa, ana cewa ya zo a yi sulhu, laifi yake amma ana cewa ka zo mai sulhu, ka zo mai sulhu. Babu shakka nesa da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita ta ja wannan. To shi ne Ibnu Taymiyya yake cewa su waɗannan duk ukubobi da aka shar'anta dan a kawar da zalunci ne. Wa alal muqimi laha an yaqsida biha an-naf'a wal ihsan, wajibi ne ga dukkan wanda zai tsayar da wannan haddi ya nufi an-naf'a wal ihsan, yayi ta dan ya amfanar da al'umma kuma ya kyautata musu. Kama yaqsidu al-walid bi uqubati waladihi wat tabibu bi dawa'il marid, kamar yadda uba yakan kama ɗansa ya dake shi ba dan baya san ɗan ba, a dan ya amfanar da ɗan ya tashi ya zama nagari, kai ya sangarci. Kamar yadda likita zai zo ya samu mara lafiya ya yanka jikinsa dan ya masa magani, wuka zai sa yanka shi, jini na zuba, amma ya san cewa amfanar da shi yake so yayi. To haka mai tsayar da uƙubar Allah ya zanto yana yi ne da nufin ya amfanar. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa wal maqsud bi hadhihi an-nukta anna ad-din wash-shar'a lam ya'mur illa bima huwa naf'un wa ihsanun wa rahmatun lil ibad. Ce abin da yasa yake faɗar wannan fa'ida shine dan a fahimci cewa shi addinin musulunci da shari'ar musulunci ba su yi umarni da wani abu ba sai abin da yake kyautatawa ne kuma ihsani ne kuma rahama ne ga bayi. Wa anna al-mu'mina alaihi an yaqsida dhalika wa yuridahu, kuma wajibi ne mumini ya zanto dukkan lamuransa yana yin su ne da niyyar kyautatawa da niyyar samarwa da al'umma rahama. Fa yakunu maqsuduhu al-ihsana ila al-khalqi wa naf'ahum, ya zanto maqsudin sa kyautatawa halitta da kuma amfanar da su. Fa idza lam yahsul zalika illa bil idrar bi ba'dihim fa'alahu ala niyyati an yadfa'a bihi ma huwa sharrun minhu aw yahsul bihi. Yayi haka in kuma har zai yi wani uquba, to yayi ma wani uquba da niyyar yana yi ne don ya samar da wannan ihsani da wannan kyautatawa da wannan rahamar. Ya zanto in ya zanto babu wata hanyar da zai iya tabbatar da waɗannan manufofi na shari'ar musulunci sai ta hanyar wannan uquba, to yayi da wannan niyya. Saboda haka ne za mu fahimci wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wannan ya takaita maka gaba ɗaya manufar aiko annabi sallallahu alaihi wasallama duniya, samar da wannan rahama a cikin zukatan dukkan wani wanda yake yayi imani da wannan shari'a, a samar masa da wannan rahama da wannan tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Duk masu tausayi Allah mai rahama zai tausaya musu, ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, kuma wanda yake sama shine Allah zai tausaya muku. Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Za mu dakata a nan sai gobe kuma insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.